Mace idan ta yi bari, mun sani a cikin hadisi da aka ce mutum yana digon mani na kwana 40 ko? Mu ji mana a takbir. Mutum yana digon mani na kwana 40, ya zama gudan jini na kwana 40, ya zama tsoka na kwana 40, sai aka hura masa duka in kika calculating zaki samu 4 months. Muna gane ke mai tambaya, kina ganewa? Idan kika calculating duka zaki samu 4 months. Duk ciki da bai kai wata 4 ba, duk ciki da ba wata 4 bane, ba biki bane, jinin ciwo ne. So idan kika yi bari daga wata 1 zuwa 3 kika yi bari, cikin da bai kai wata 4 ba, jinin da zaki iya komai da shi ne, zaki iya sallah, zaki iya dawafi, zaki iya azumi, zaki iya komai da jinin. Jinin ciwo ne. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambaya? Tambaya ne mai muhimmanci, tambaya ne wanda zai amfanar da mu. Maza ba guda ɗaya mai tambaya. Komi kun gane? Eh, za ku gane. An ce wai za ku gane dai. Eh, za ku gane dai. A daina neman mata in ba za a yi aure ba da Allah. Kana nan kana fama da gari a nan neman yaran mutane, a daina. Wallahi ka haɗa, ka bari ka haɗu, ka nema sana'anka, ka yi makarantanka, su za su dinga bin ka kaman bunsuru. Ni dai ina son wancan, wallahi ni dai ina son wancan. Ku bari ku haɗu don Allah, ƙananan soyayyan nan bai yi ba. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh. Akwai maza, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son kanshin lalle, amma yana son design, yana son lalle. Eh, shi ba shikenan, babu yanda zaki. Ba inda zaki. Kin gane wannan? Akwai maza da yawa da lalle yana cutar da su, ba sa so. Mun gane wannan? Akwai maza da ba sa so da yawa, ni na san wanda ma ba in ya gani ma zai ji kaman jiri. Baya so akwai, to bayan da zaki ya riga ya zama larura ko? Tunda dama ba farilla bane ko? Sallu ala nabiyil karim. Malam Buhari, ango za a yi addu'a fa. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai. Ya Ubangiji wanda ya kagi halitta a lokacin da babu shi. Ya di samadin lazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka. Gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Allah ka ba mu albarkacin juna. Allah ka sa wannan haɗuwa da muka yi, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah muna roƙonka ka shirya mana da zuri'a. Yaranmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu luwaɗi, masu maɗigo, masu sace-sace. Yayanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Allah ka sa ya zame mana kafara. Ka raba su da shaye-shayen nan, ka musu albarka. Wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandits. Allah muna roƙonka masu shirya ne, Allah ka shirye su. In ba masu shirya ba ne, Allah kai ne kare za ka mana maganin su. Allah yanda muka zo baki taron nan lafiya, ka mai da mu gidajen mu lafiya. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ya Allah ka taimake mu a wajen sana'a na halal. Ya Allah ka kawar mana da mugayen halayya zukatanmu. Ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.